Su zo su manne tare da ku ko? Ka fara kallon a matsayin musulmi? Shi yasa Allah ya saka wa Malam Abdul Wahhab, Imamu Ahli Sunna na Kano, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun ga ya shiga falonsa, duk da ba mu ji me aka tattauna ba, amma ya shiga falon yana dariya. Da aka je tsakiya kuma sai aka ɗauko hotonsa abusan kam darira. Eh, ma'abusul waja. Yawa. Saboda ya ji abin da bai faranta masa rai ba. To wallahi Ahlus sunna, wallahi Ahlus sunna, kun san idan Allah madaukakin sarki wai ya kawo ƙarshen tururuwa sai ya mata mene? Fuka-fiki. To idan ƙarshen ku kuke so, musamman ƴan izala, idan ƙarshen ku kuke so Allah ya kawo, to ku yi indimami. Bismillah, ku yi indimami, ku yi indimami, ku haɗu da su, ƙarshen ku ya zo wallahi. Wayannan rubabbun shugabannin da kake kallo, wallahi idan kuna so ku kawo ƙarshen ku, to ku manne tare da wayannan ku gani, ku manne tare da su, wallahi Allah zai kawo ƙarshen ku. Yawa, Allah zai kawo ƙarshen ku. Ya kamata ku sani izala ta yi ƙarfi ne a baya saboda faɗa da bid'a da take da tsayuwanta akan sunna. Sunanta izalatul bid'a, a kawar da bid'a. Yanzu sai wani ya zagayo dan munafurci ya barbare ku, sai muku iqamatul bid'a wa izalatus sunna, kuma ku karɓa, ku bashi masauki, ku zauna tare da shi, ku yi dariya da shi, ku ɗauki hotuna da shi. To wallahi idan kuna so ƙarshen ku Allah ya kawo ƙarshen ku, to bismillah ga hanya. Wallahi ƙarshen ku ya zo. Yawa, ƙarshen ku ya zo. Allah ya samu wanye lafiya. To irin wannan abun shine abin da ya faru a baya. Malamai, miyagun malamai su suka ba da kariya wawa wa bid'ar mauludi, su suka bata kariya. Amma malaman sunna ba su bata kariya ba. Yawa, ba su bata kariya ba. Kuma kalan mauludin da ake yi din a wancan lokacin ba irin na yanzu ba ne ba. Akwai maganganu da su 'yan bid'a sukan kawo na maganganun malamai da suka gabata. Kamar Imam Suyuti ya nakalto wani magana na Ibn Kasirin da yake cewa annahu, ya ce Ibn Kasir ya ce annahu ahadul muluki al-amjad wal kubara al-ajwad. Yace shi Malakul Muzaffar din yana ɗaya daga cikin shugabanni masu kyauta kuma manya manya. Wa kana lahu atharun hasana, yana da gurbi mai kyau akan mutane. Wa huwa alladhi amara al-jami' al-muzaffari, shine wanda yayi wato ainihin Jami'ul Muzaffari. Ibn Khallikan a cikin tarjamansa ya ce mutum ne wanda yake da ƙoƙari kuma yana son malamai, yana taimaka musu. Imam Zahabi yayi ishara ya ce kana mutawaddi'an khairan, ya ce ya kasance mutum ne mai kankan da kai, yuhibbul fuqaha, yana son malamai na fiqihu da kuma malaman hadisi. Shi Malakul Muzaffar ɗin. To amma ka gane shi sarki ɗan karuma ruma ne. Duk abin da aka runtumo masa a matsayin abu ne mai kyau, yakan iya tattara ya sa shi a cikin me? A cikin addini, ko da abun ba addini ba ne ba. Saboda haka abin da Malakul Muzaffar ba zai zamo addini ba saboda shi yayi mene? Saboda shi ya kawo shi a cikin addini. Kuma wai dan malamai sun yabe shi ba zai sa ya zamo abin da ya kawo shi a cikin addini ya koma addini ba. Wannan kenan. To saboda haka mu koma dan baya kaɗan. Bid'ar mauludi ta samo asali daga daular Fatimiyya. Daular Fatimiyya daula ce Fatimiyya da ake kiranta da cewa Fatimiyya Bonfire. Daula ce da ta kafu ƙarƙashin addinin Shi'anci. Saboda haka su wayannan daular sun kawo mauludi a matsayin biki, kuma wanda ya fara yin wannan abun wani sarki ne da ake kiransa da suna Al-Afdal bin Amir Al-Jiyush. Al-Afdal bin Amir shine wanda ya fara yin wannan abun nan din, kuma ya fara ne da mauludi guda huɗu. Mauludi na farko shine mauludin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Maulidin Manzon Allah, akan yi shi a Rabiul Awwal. Sannan kuma bayan haka akwai mauludin Sayyida Fatima Az-Zahra, kaji biyu yana yi mata mauludi. Sannan Akwai mauludul Imam Al-Fatimi Al-Hadir, akwai mauludu da yake yi na Imamu Ali, kai Imamu Ali radiyallahu an. Kaji nawa? Kaji uku. Akwai maulud na al-Imam Al-Fatimi Al-Hadir, shugaban da yake jagorantar su a lokacin suna masa mauludi. Maulidi nawa? Huɗu. Maulidi huɗu yake a wancan lokacin. Dr. Abdul Mun'im yayi ishara da yake cewa iktasara ihtifal maulud annabawi fi ad-dawla, wato ainihin al-ubaidiyya al-fatimiyya, bi amal al-halawa. Yace sai dai Dr. Abdul Mu'im ya ce abin da ya shafi wato maulidin da suke a wancan lokacin, sun takaita shi akan raba minti, raba alawa a ranar maulidin, wa tauzi'i as-sadaqat, da raba sadakoki. Wa ya ce da raba sadakoki kawai. Wa amma al-ihtifal ar-rasmi fa kana yatamassalu fi mawkib al-qadi al-qudat, haythu tuhmalu as-sawani al-halwa wa yattajihu al-jami' ila al-jami' al-azhar. Yace sannan kuma ranan da za a yi wani taro, akan yi wani taro, amma wannan taron shi akan yi shi ne a kofan alƙalin alƙalai, chief judge na ƙasa. Sai a yi taro, a ci abinci, kuma a zo a watsi. To wannan shine mauludin da su 'yan Shi'a suka fara. Fakana lil ayat ash-shi'iyya, ya ce wannan yana dacewa ne da irin kalan taro da bikukuwa wanda 'yan Shi'a suke yi. 'Yan Shi'a suke yin sa, so kuma maulidi huɗu suke yi. To amma su sukan yi ne a ranar 17 ga wata. To tambayar da ya kamata ka yi shine, me dalilin da ya saka 'yan Shi'an yau suka koma suka daidaita da 'yan ɗariƙa ake a ranar 12 ga wata, alhalin fahimtar su ba ranar 12 ga wata aka haifi annabin ba? To wannan yana ɗaya daga cikin sharrin biɗa da ta zo ta haɗa ku akan barna, ta haɗa ku akan sharri, ta haɗa ku akan mene? Akan saba wa annabi, kuma ku zo ku bi, saboda wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaydan da ya mutta muku wahayi, ai abu ne mai kyau a haɗu rana ɗaya ayi magana ya kare. To kaji kenan, mun ji wannan, Allah ya samu dace. Wayannan su ne Usman, daular Usmaniyya, daular Fatimiyya kai. Bayan daular Fatimiyya sun zo sun yi nasu, sun rayu shekara ta 488 a wannan ɗan tsakanin. To sai daular Ayubiyya. Daular Ayubiyya sun zo su a lokacinsu ne wanda ya kafa wannan daula shine mene? Salahuddin al-Ayubi. Salahuddin al-Ayubi yana cikin wanda suka kafa wannan daula. To a cikin daular Ayubiyya, Malakul Muzaffar a wannan lokacin ya rayu. To yayi suka gudanar da wannan maulidin a wancan lokacin? Sai malam ya ce idh kana yahtafilu bihi ihtifalan kabiran fi kulli sana. Suna yin wannan taron, taro mai girma a shekara. Wa kana yasrifu fil ihtifal al amwal al kasira. Shi wannan sarkin yana cire maƙudan kuɗi yana kashewa a wancan lokacin. Kaga a da gwamnatin Najeriya ba ruwanta da wani maganar mene, da maganar wani mauludi. Sai daga baya malaman bid'a dillalan sharri suka ta cusa wa kai, aka kuma ana cire budget. Yanzu state ma akan kallafa mata ta cire budget na me? Na mauludi, ta bayar wa da wani abu. Kuɗin da ya kamata a ɗauka a je a muku hanyar ruwa, sai a zo a ɗauka a bayar, za a je taron iya shege na mene? Na maulidi. Kuɗin da ya kamata a je a muku hanya ba za a yi ba, sai a zo a ba ma 'yan taron maulidi, 'yan taron iya shege, a zo a ba su, su je su fusata Allah, su wulaƙanta manzon Allah, su jawo zagi wa annabi, su jawo zagi wa matan annabi sosai. Saboda haka wannan gaban nema a wancan shekaran mun yi korafi kuma mun isar da sako zuwa ga Shari'a Commission akan su ja kunne ma wasu tsinannun mata da suke fitowa karuwai a ranan yawon zagagari. Saboda haka wannan saƙon ta kai wa Shari'a Commission na Bauchi, ku ja kunnan 'yan yawon zagagari. Akwai rashin mutunci da cin mutunci na annabi da aka yi wancan shekaran. To fa wannan shekaran ba za mu yadda ba.
Mun yi magana a ja musu kunne. Wasu karuwan yara 'yan mata suka fito daga tananta Inkil da attachment a kansu, sun sa gashin ido, ga facce na karuwai a hannunsu. Duk abin da manzon Allah ya hana, wanda ya hana mace ta yi shi, sai da suka yi a jikinsu. Su tara, wai sunansu matan manzo. Dukkansu kansu a buɗe, babu mai hijabi a cikinsu ko mutum ɗaya. Suna tafiya suna girgiza ƙirji, wai mene? Wai tawagan matan manzo su tara, da Khadija da Juwairiya da Mariya, kowa ta sa wa kanta sunan matan manzon Allah. Mala to wannan gargaɗin yan yawon zagagari, wallahi tallahi ba za mu bari a ci mutuncin manzon Allah ba. Yawa, saboda busan da muke ma manzon Allah ba na ƙarya ba ne. Mun yi gargaɗi wa shari'a commission ta ja kunnansu, wa'annan karuwan matan a ja musu kunne. Ba fa za mu bari matar manzon Allah a cikin mutunci, a cikin aminci. Matan manzon Allah ba sa yawo babu hijabi. Matar manzon Allah bata taba sa attachment ba. Matar manzon Allah bata taba sa faccen mene ba, faccen hannu ba. Wata karuwa ta zo ta fito da attachment a kanta, wata tana cewa ita ce Khadija ba. Wata karuwa ta fito tana ce ita ce Mariya. Wata karuwa ta fito tana ce ita ce Juwairiya. Wata karuwa ta ce ita ce Zainab bintu Khuzaima ba. Ba za mu yarda da wannan ba. Saboda haka ku ja musu kunne a jalayi, a ja musu kunne a jalayi. Yawa, na mu faɗa, za mu faɗa muku kuma. Yawa, da muna da gwamnati a hannunmu, wallahi na sha faɗa, na ce inda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ni ne gwamnan garin nan, na rantse da Allah ba wanda ya isa yi wannan yawon zaga garin. Bari ka ji, wallahi tallahi baka isa ba. Yawa, wannan taron ya shegen Allah baka isa kai a garin nan ba. Yawa, sai dai ka yi a ɗakin ka. Idan ka fito kuma to motar ruwan zafi na data kara ga gida zaka koma. Allah ta'ala da ka koma a guje, kafanka zai fishe ka. Yawa, amma tun da ba mu da ƙarfi, ba inda muka iya, haka za mu yi haƙuri, sai mu zura muku idanu. Za mu faɗa muku amma da baki cewa ba addini ba ne, ba taron addini ba ne. Kuma kar ka yi zamani idan ka je ka samu lada. Taro ne na iya shege, taro ne na ƴan iska, taro ne na batsala, taro ne na rashin mutunci, taro ne na ɓata wa addini suna, kuma ba mai zuwa sai ɗan iska. Shine dole mu faɗa maka wannan. Yawa, sai mun faɗa wannan. Saboda haka wayannan matan, ƙungiya da suke kula da wayannan masu taron yawon zagagari, ku da kanku ba ku iya controlling ɗinsu. To ku duba wayannan ƴan matan da suka fito ta Inkil wancan shekaran, ku tsare su, ku kuma hana su. Shari'a commission ta ɗauki mataki akan wayannan ƴan matan. Yawa, ba fa za mu zura idanu ana cin mutuncin annabi ba, wasu karuwai da attachment akan su suna cewa su ne matan annabi ba. Ba zai yiwu ba. Yawa, ba zai yiwu ba, saboda matan annabi iyayenmu ne. Wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi iyayenmu ne. Yawa, Allah madaukakin sarki ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matansa duk mutanen kirki ne. La yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau ajabaka husnuhunna. Allah ya ce ba shi halatta ka canja wata mata daga cikin matanka ko ka saki ɗaya daga cikin su, duk mutanen kirki ne. Shine kina karuwa, kina yar banza, kina mara tarbiyya, ƙirji a buɗe, ki fito ki ce ke ce na da Khadija, ki ce ke ce Juwairiya, ki ce ke ce Ummu Habiba. A'a, wallahi da sakel, a da sakel malam. Saboda haka ya kamata shari'a commission ku ja musu kunne, ku kira wayannan 'yan taron mauludin, ku kira su. Yawa, ku kira su. Wancan shekaran ba mu gani ba sai da suka fito, kuma mun tura sako, wannan cin mutuncin annabi ne, a tsare su. Yawa, matan annabi ba mutanen banza ba ne. Yawa, wannan taron kuma taron iya shege ne. Yawa, saboda haka a tsare su, a ja musu kunne. Ku tsare su, ku ja musu kunne. Wannan shine. Bayan da dai wata karuwa ta fito ba hijabi a jikinta, ta zo ta ce ita ce Nana Khadija, ta ce ita ce Juwairiya, a'a, ta ce ita ce Aisha matan manzon Allah, a'a, wala wannan cin mutuncin annabi ne.
Yawa, ko dai ku kare a bid'an ku da iya shegen ku, ku je ku yi. Yawa, ku je ku iya shegen ku, ba addini kuke yi ba. Tunda ko an gaya muku ko mai za a muku ba za ku fasa ba. To amma dai za mu faɗa. Yawa, amma da muna da ƙarfin mulki na hannun, wallahi ba za a yi wannan taron ba. Ku ji ku ƙara ji, wallahi ba za a yi ba. Yawa, ba za a yi ba. Allah ya samu wanye lafiya. So saboda haka, to kaga ita sharri dama da haka take farawa. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka idan shekara ta zo yakan cire kuɗi mai yawa, kamar yadda yanzu malaman bid'a dillalan sharri suke mene, suke yaudaran malaman gwamnatoci, sai je su karɓo kuɗi a hannunsu. Za a ce wai za a yi maulidi, a bata a ware miliyan 100 ko miliyan 50 sai a basu. Kuma duk wanda zai fito wajen taron maulidin nan ko fiye ta ba sa saya masa. Ina kuɗin? Su kasuwanci suke yi malam, kasuwanci ne, is a business a wajensu. Kai za ka yi ɗinkin wa kanka, an je an karɓo miliyan 70, an ce za a raba zawiya zawiya. Da aka raba, me aka baka? An saya ma fiye wata? An biya ka kuɗin ɗinki? An baka kuɗin hayan motan da ka je ka ɗauko, kake saman motan kana gwatso, kana mene, kana rawa na rashin mutunci, rawa na ɓata sunan musulunci, rawa na ɓata sunan manzon Allah. Sun rage maka wani abu a cikin kuɗin hayan motan? Kaga matashi ya hana cikinsa ɗan waken da zai ci, ya hana kansa sayan takalmi, ya hana kansa abincin da zai ci da daddare, ya hana kansa cin indomi, amma ya tara kuɗi wai sun yi group, sun haɗa naira 70,000, sun ɗauko hayan mota, ko 100,000, an ɗauko hayan mota za a wuni, an je an ɗauko hayan DJ a saman motan, wai da sunan annabi. Kuma har a je a dawo a waƙan fa ba annabi ake faɗa ba, Inyas ake kira, Inyas. Wai kuma ranar maulidin annabi sai motoci 10 sun wuce suna waƙan Inyas, sai kaga biyu sun zo suna waƙan annabi. Maulidi nawa kuke yi kenan? Shine wancan shekaran wani bawan Allah, akwai wani sayyadi ya zo lokacin muka haɗu da shi, ya zo ya kawo min minti. Na ce masa ni ba na shan mintin mauludi, ba na maulidi, kuma ba na shan mintin mai mauludi, kazalika kuma ba na karɓan abincin wanda ya je dafa domin mauludi. A'a, ya ce wallahi, ya ce kai malam, abin nan fa sai fa a hankali fa. Ya ce yanzu kaga sai da magarba suka dawo. Ya ce wallahi ba mu yi azahar ba, ba mu yi la'asar ba, ba mu yi magarba ba, yanzu gashi ana kiran isha'i. Muguwar kwacibe malam, muguwar kwacibe. Yanzu da wannan ne da ka ce addini kake yi, kuma ka mutu ka je ka ce wa Allah me? Ka mutu ka ce wa Allah me ne? Me za ka ce wa Allah? Me za ka ce wa Allah? Ba ka yi azahar ba, kana kallon yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah. Aka tambayi manzon Allah, ayyul amali afdal, wani aiki bi falala a cikin addinin musulunci? Ce aljihadu fi sabilillah, jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah. Amma a wajen jihadi fa, a wajen jihadi ba a ce ka bar sallah ba. Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, fa in khiftum farijalan aw rukbana, fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Allah ya ce idan kuka samu kanku a cikin tsoro, kuna filin yaƙi, ku yi sallah akan doki ko kuna tafiya. Ka riƙe takwabi fa, ka zare, ka kai sara, amma kana Allahu akbar kana sallah. Amma ka je wajen yawon maulidi tun azahar, tun 9 ka bar gida, an yi azahar baka yi ba, la'asar baka yi ba, magariba baka yi ba, na kiran isha'i yanzu. Ka je ka ce wa Allah mene? Manzo Allah gashi ya ce man sami annida falam yujib fala salata lahu illa min uzrin. Duk wanda aka kira sallah, aka kira sallah, aka shiga sallah, aka yi sallah, yana ji bai je yi sallah ba, wallahi tallahi ko ka je kai sallan Allah baya so. Wallahi Allah baya son sallah. Allah baya son sallan, kai aikin banza. Manzo Allah ce illa min uzrin, sai dai kana da uzuri, baka da lafiya baka ji kiran sallan ba, ko baka da lafiya ba za ka samu daman zuwa masallaci ba, sai kai sallan a ɗakin ka, ko kuma kayi bacci baka ji ma kiran sallan ba sai da aka idar ka fito. To wannan kuma kana da uzuri. Yawa, kana da uzuri wannan. Manzo Allah ya ce man nama An salatin aw nasiya anha falyusalliha idza dhakaraha. Duk wanda yayi bacci akan wata sallah ko ya manta ta, to ya sallace ta idan ya tuna. Ya sallace ta idan ya tuna. To kaji kenan. To saboda haka wallahi wallahi 'yan ɗariƙa, ku shafa kan ruwan sanyi. Wannan abun ba addini ba ne ba. Yawa. Saboda haka duk abin da kuɗaɗen da suke karɓa ana gina kawai wasu menene, wasu shehunai ne. Dama ba su da sana'a su. Ba su da sana'a. Ba su da sana'a. Baka ga beran faira da ya je Ghana ana haɗo kuɗi, dama da yake ɗan kwaram ne, mayunwaci, mayunwaci, mabaraci, ɗan kwaram, mabaraci. Yana tara masa kuɗi, yana ce ku tattara mun su kuma su ta nan, ku ajiye su ta nan in ga littafi, in na gama in ji daɗin mene, ya ji daɗin tara su. Mabaraci, ɗan kwaram, ɗan raraka, matsiyaci. Ka je ka nemi sana'a ka samu abin yi. Yawa. Allah ya sawake mala. To shine abin da ake fama da shi. To a wancan lokacin shi ma Malakul Muzaffar haka ne. Miyagun malamai, miyagun malamai su ne waɗanda suka sa shi ya dinga cire kuɗi mai yawa akan me? Akan abin da ya shafi wato ainihin harka ta maulidi. Kan cire kuɗi mai yawa, ya cire kuɗi mai yawa ya bayar. To shine sai malam yake yin ishara, ya ce haka aka dinga gabatar da waɗannan mauludai a garin Irbil da Baghdad da Musal. Haka aka dinga yi. Waɗanda suke zuwa wajen mauludin akwai malamai da yawa daga cikin malaman fikihu da malaman sufaye wal wa'az da masu wa'azi. To akan zo wajen ayi waƙoƙi, wala yazalu tawassaluna min shahril Muharram ila awaili rabi'il awwal. Tun daga al-Muharram sukan fara suna irin wannan abu har aje Rabi'il Awwal suna yi. Wa kana ya'mal maulud sana fi samanin Rabi'il Awwal. Yace amma sai dai su suna yin taron mauludin su ne a ranar 8 ga watan Rabi'il Awwal, saboda su suna da fahimtar an haifi manzo Allah 8 ga watan Rabi'ul Awwal ne, ba 12 ga watan Rabi'ul Awwal ba. Kaji abin da tarihi ya biyo. Wa'anda fa suka fara mauludin da farko farko suna yi ranar 17 ne da ranar 8, ko kuma yau ranar yaushe kuke yi? 12. To tun daga nan da ka gane abin bai da asali. To amma ranan Idi, tun da aka fara Idi a duniya, Idi tun daga lokacin manzon Allah, idin azumi da idin lahiya, ya canja rana? Ya canja ba. Ranan ne dai, wannan ranan ne. Wannan ranan ne. Wannan ranan ne. Yace abin da suke yi shine sukan zo bitabul, sukan zo da dundufa suna bugawa, wal anashi suna wake-wake, hatta ya atiya, wato ainihin kuma akan zo wato ainihin da shanu da raƙuma a yanka a ci, a yanka a ci. Fa idza kana sabihata yawmul maulud, aka wayi gari daren mauludin ya zo, yajtami'un nas wal a'yan, sukan hada mutane a wani waje, war ru'asa da shugabanni su haɗu, sai a sanya kujera na mai wa'azi ya zo ya wa'azi. Wa yajtami'ul junud, za a tara sojoji da polisawa, wa yuraduna fi dhalika an-nahar, a wuni a wannan waje. Ba'da zalika tuqamu mawa'id ta'am, sai a zo kuma a kawo abinci a ci. Wa takunu mawa'idin amma, sai ta zamo cin abinci ne na bai ɗaya. Fihi ta'am wal khubz shay kathir, akan samu abinci da biredi a ci, mayunwata kaga ranar da a ciyar da su. To shine, to wannan shine abin da ya faru a daular mene, daula na wato ainihin daulatul ayyubiyyin, daula ayyubiyya, Salahuddin al-Ayyubi a lokacinsa kamar shekaru 700 zuwa 100, shekaru 700 baya. To mu zo daular Usmaniya. Daular Usmaniya, Usman Banfaya kenan. Su me ya faru a lokacinsu? Yadda suka gudanar da abin, suna yin ihtifal ɗin nan, sukan haɗa al'umman musulmai a ranar aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idh kanu yahtafiluna bihi fi ahadil jawami al-kabira, sukan haɗu ne a ɗaya daga cikin masallatayya manya ko kuma wani abu ko kuma wajen taron mutane. Faqad kana al-ihtifal bil maulid fi ahadihi mata kana lailata 12 rabi, 12 min Rabi'il Awwal. Amma su Kuma suna yin taron maulidi na ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Kaji dukkanin dauloli guda ukun nan, duk bayan shekara 100 kowa da ranar da yake yin nashi. Daular Fatimiyya 17 ga watan Rabiul Awwal suke yi. Daulatul Ayyubiyya nawa ga wata suke yi? 8 ga wata suke yi na Salahuddin al-Ayyubi. Daular Usmaniyya su suka zo suka dinga yi a mene? A 12 ga watan Rabiul Awwal. To shine waɗannan bugaggun suka ɗauki mene? 12 ga watan Rabiul Awwal suka ci gaba da yi. Su wayannan su ma daular Usmaniyya 12 ga watan Rabiul Awwal suka dinga yi. To abinda suke shine akan haɗu a ƙofar gidan sarki. Fa iza jaa as-sultan, idan sarkin ya fito, kharaja min qasrihi rakiban jawadan min khairatil jayyat. Yakan fito a cikin ƙasaita da kaya na ban girma, sai ya fito yana yawo. Ya fito ƙofar gida sai mutane su haɗu. Ya zo daga nan dai biyu, ya zo ya shiga cikin masallaci. Za a fara da karatun Ƙur'ani, sai a zo kuma a karanta dalailul khairati, a yi salatin annabi, sannan kuma sai malamai su zo su yi ta kawo waƙoƙi da zikiri, a yi ta kawowa, a yi ta kawowa. To wannan shine abin da ya faru a daula mene? Daular Usmaniya. Shi haka yake yin nashi. Akan fara taruwa ne daga ƙofar gidan sarki. Idan a jira sai ya fito, in ya fito zai zagaye mutane, kuma sannan ya tafi wajen zaman sai ya je ya zauna a cikin masallaci, sai a zo a fara wayannan ana shi din da wake-wake da sauransu. Kaga har yanzu babu zaga gari, ba zaga gari, babu zaga gari. Daula ta ƙarshe wacce ta tamwilin mauludi ita ce daular Maghribiyya al-Aqsa. Shugabannin Maroko, garin wa? Garin su Shehu Tijjani. Garin su Shehu Tijjani sun yi ƙoƙari wajen tamwilin mauludi da ba ta kariya da kuma mene, da kuma kamba mata. Amma shi fa Shehu Tijjani bai taɓa yin maulidin ba har ya mutu. Bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba. Ai mun kalubalance muka ce su kawo inda Shehu Tijjani ya maulidi ko ya ce ayi. Shehu Tijjani bai taɓa yin maulidi ba. Yawa duk sharrin sannan dai shi ma ya yadda wannan bid'an bata aminta ba a wajensa, bayyinta. Da shi dama wani gefe guda yana ganin shi annabi ne, shi ma na iya shar'antawa ko na iya hanawa. Saboda haka Ahmad al-Mansur, wanda ya karɓi mulkin Maroko a ƙarni na 10 na hijira, ya kasance na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da kariya wa taron mauludi a Rabi'il Awwal, ta hanyar da yakan tara mutane a wani fili a Maroko. Idan ya tara su, yakan tara su idan daren ana gobe mauludin 12 ga watan Rabiul Awwal ya zo, kharaja sultan, sai sarki ya fito, fa salla bin nasi, ya salla tare da mutane, sai ya zauna akan karagansa. Shine abin da zaka ga tsoho na garin nan yana yi a baban gida su ƙwaya. Ana gobe daren maulidi sai su mene? Sai su tafi. In suka tafi zai zo, sai dai shi ban sani ba, anya suna sallan asuba a wajen kuwa mala. Za a zo mutane su je su kwana. In suka kwana kuma da safe sai su dawo su zo su yi wanka, sai su tafi wannan zagagarin iya shegen. Haka suke yi. Haka ne malam? Haka suke yi. Yawa. To wannan abin daga Morocco aka samo shi. Duk linkin ɗin da fa ake yi, babu wani abin da yake da alaka da annabi a ciki, ko sahabin annabi, babu shi. Wani abubuwan duka sun faru ne fa bayan rasuwan manzon Allah da shekara 400 da wani abu. Rasuwan manzon Allah da shekara 400 da wani abu. Ubaidullah ibn Qadda ya kawo wannan masifan wa mutane, Malakul Muzaffar ya ɗauka. Ubaidullah ibn Qadda mulhidi ne, mushriki ne, kafiri ne, da yayi da'awan cewa shi annabi Isa ne. Yawa. Saboda haka za su zo su ambaci abin nan. Idan aka zo aka yi waƙe, aka yi yabo, aka yi shirkance-shirkance, fa'izan tahu, in suka gama, Busita linnasi mawa'id ta'am, sai a kawo mutane abinci sai su ji, sai su ci. To amma ban yi tsammanin tsoho na ba su abinci a wajen nan ba. Ana ba da abinci, amma dai su masu kasuwanci sukan je da abincin, zai ka je da kuɗinka ka saya. Haka ne? To wannan kenan. Allah ya samu wanye lafiya. So wayannan abubuwan su ne abubuwan da suka faru. To bari mu ɗauki magana guda ɗaya ɗaya daga cikin malamai, sai mu zo mu yi warwara a kai. Suna kafa dalili da maganar Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani suna kafa magana da maganansa da maganar Imam Suyuti. Suna cewa kad su'ila Shaykh al-Islam Hafiz al-Asr Abu al-Fadl Ibn Hajar an amal al-maulud, an tambaye shi akan mauludi, fa ajaba bima nassahu, sai ya amsa da maganarsa na cewa aslu amal al-maulud biɗa. Asalin aikin mauludi da yawon mauludi da zuwa kwana a wajen mauludi da yawon zagagari da ɗinka kayan mauludi da yin abinci ranar mauludi, ya ce biɗa ne, inji Ibn Hajar. Ka ji wannan? Sai ya ce lam tanqula ani salafi as-salih min al-quruni salasa, ba a samu sahabban annabi da annabi sun taɓa yi ba a wayannan